Abubuwa uku da ya kamata a ce ka sani a Search Creator in Search na TikTok. Abubuwa guda uku a cikin wannan bidiyon zan faɗa maka su. Kar ku manta ku yi following, kuma sannan ku yi liking na wannan bidiyon, kuma sannan ku subscribing ɗin mu a YouTube domin samun update akan abin da ya shafi social media da application da dai sauransu. Abu na farko da ya kamata a ce ka sani shine nan. Wannan abin da yake nufi, yana nufin cewa mutane za ku iya nemo dukkanin wani abin da ya shafi mutane wanda suka fi searching da kuma abubuwan da mutane suka fi so domin yin content a kansu. Abu na biyu kuma shine increase your commission. A wannan section ɗin kuma za ka iya nemo dukkanin wani abin da mutane suka fi so wanda suke siya, wanda kuma suka fi wani abubuwan da suka fi trending wanda mutane suke siya akan TikTok, za ka iya nemo su. Abu na uku kuma shine nan, view analytics on how your content is performing in search. Dukkanin wani abu da ya danganci profile ɗinka, account ɗinka wanda yake uploading na bidiyo ko kuma kake saka bidiyo, to zai nuna maka su a analytics a cikin Search Creator in Search. Wannan bai shafi dukkan wani personal na wani bidiyo ba ko na wani wannan. Duk da cewa za ka iya biyo na bidiyo ga analytics ɗinsa, ga me ya reaching, ka ga dukkanin wani ta hanyar ma da ya biya kai bayar da irin abubuwan da kuma irin mintin da aka fi kalla. To wannan shi kuma section ne na analytics naka na kanka wanda za ka iya duba analytics na channel ɗinka da dai sauransu. Kar ku manta ɗan uwa ku yi following kuma sannan ku subscribing ɗinmu a YouTube. Mu sai mu haɗa bidiyo na gaba.